Sunana Alhaji Abubakar Malami Zauro.
Ta wani irin kira za da kwastomomi da kuma al'umman jihar Kebbi da baki ɗaya duba da wannan wata na Ramadan shi ne?
Gaskiya kwastomomi da mu 'yan kasuwa duka dai ana cikin wani yanayi yanzu wanda suke ba sai an ce komai ba, sai dai kawai Allah ya mana sauƙi.
So Alhaji, shi wannan shagon shi da me da me ake sayar shi?
Eh to, wannan muna sayar da takalma na mata da na maza, na manya da na yara.
So ya yanayin farashin nasu?
To, farashi kan duk wanda a cikin ƙasar nan ya san yadda abubuwa suke. Muna fuskantar ƙalubale sosai na game da harkar farashi. Eh wallahi.
Gwamnati za ta shigo cikin wannan kasuwancin, kamar da me da me kuke buƙata kamar gwamnati ta taimaka da shi saboda a samu sauƙi ta wannan rayuwar da ake fama da ita?
Eh to, gaskiya ne, muna buƙatar kan gwamnati ta shigo ciki ta tallafa sosai saboda a samu sauƙi na rayuwa. Eh, saboda ita gwamnati kaga ai tumbin giwa ce. Akwai hanyoyi da dama da ya kamata a bi a taimaka ma 'yan kasuwa, su ma su yi ƙoƙari su taimaka ma jama'a. Eh, tunda abubuwa duk taimakekeniya ne dai ake ta nema a samu.
So sai sabon godiya da kwastomomi da su zo su ringa sayan wannan kayan saboda yanayin sauƙin kaya da kuke da shi a wannan shago.
Na'am, eh to, muna godiya ƙwarai da gaske, kuma muna ƙara ba mutane haƙuri da su yi haƙuri da lokaci. Yadda lokaci ya zo haka za a yi ta fama da shi. Mu kamar yadda yanayi yake yanzu ba abin da muke jin daɗi ba ne. Dan yanzu in ka so kaya daga Legas misali, ka so su satin nan, wallahi ina tabbatar maka in ka koma to ƙarshen ta yadda ka sayar da wa'annan ma haka zaka je ka sayo su ko sama ga haka ma. Yanzu halin da ake haka muke fuskantar matsaloli.
Alhaji, wani irin ƙalubale ne kuke fuskanta shi wannan?
To, ƙalubale duk bai fi tsada ba, shine babban ƙalubale. Eh, muna fuskantar tsada na kayayyaki. Ai kamar yadda ne maka bayani ne cewa in ka so kaya satin nan yanzu ka koma, to ba mamaki sai ka yi ƙarin kuɗi ga yadda ka sayar da sunan. Dan akwai takalma da dama wanda yanzu na san da za mu koma mu so su satin ga aka kama da su, amma yanzu yadda muke samun labari ma yadda muke sayar da sunan ma, wallahi in ka je Lagos sai ka yi ƙarin kuɗi yanzu ka so su. To kaga shine babban ƙalubale. Eh.
So yallaɓai, wani irin nasarori aka cimma shi wannan kasuwancin naku?
Eh to, gaskiya nasarori alhamdulillah, tunda ana yin lalurori ana kuma taimaka ma jama'a, kuma muna fatan mu ƙara samun sauƙi ga abubuwa. Eh to, nasarori ai kullum muna samun su insha Allah.
Zance su ɗebe ƙarya.